Bayan ɗaliban da aka sace a jihar Kebbi, yanzu haka an kuma sace wasu ɗaliban da ba a kai ga gano adadinsu ba a jihar Neja. Wannan ita ce makarantar da aka kutsa har cikinta tare da ɗebe ɗalibai akalla da ake kiyasin sun haura mutum 100, mata da maza, a makarantar kwana a yankin Papiri, ƙaramar hukumar Agwara a jihar Neja. Rahotanni a safiyar wannan rana sun tabbatar da cewar maharan sun rarraba kansu ne a yankunan, inda wasu suka tsaya bakin kasuwa, wasu kuma suka ƙarasa cikin makarantar a daren wannan rana ta ranar Alhamis, wayewar garin yau Juma'a 21 ga watan 11 na shekarar 2025, inda suka kutsa kuma suka harbi mai gadin makarantar da rahotanni suka tabbatar yanzu haka yana kwance a gadon asibiti. Suka haɗa kan ɗalibai da yawa tare da fita da su da nisawa da su cikin daji.
So jiya ne misalin ƙarfe 1 haka na dare dai zuwa ƙarfe 2 dai mutane suka shigo garin. Sai shigo da mashishika ne, mashikan da akalla gida suka yi kwara 50. So kowane ciki su yana da akwai goyo dai, sun yi goyo dai haka. Su mutanen ciki suka shigo cikin makarantar suka shigo. Su da shigo cikin makarantar sai suka dan fara harbe harbe dai haka nan. So daga harbe harben kuma sai suka fara shiga ɗaki da ɗaki, suna abin nan, suna fitowa da yaran da har ma malaman makarantar. So a taƙaice dai sai suka tattara yaran, suka kama yaran, suka kora su kamar yadda dai ake kora shanaye a titi. To haka suka kora yaran. A cikin garin ma akwai mota da ke
Wanda rundunar 'yan sanda a jihar ta Neja yanzu haka ta tabbatar da faruwar wannan al'amari, inda kwamishinan ta Adamu Abdullahi Elleman ya tabbatar wa da duniya cewar tana an aika dakaru wannan yankuna domin tabbatar da tsaro da ƙoƙarin ganin an kuɓutar da waɗancan ɗalibai. Kazalika rundunar ta ƙara da bayyana cewar har kawo yanzu ba a kai ga gama tantance adadin ɗaliban da aka sace ba. Sai dai a hannu guda gwamnatin jihar Neja ita ma da ta tabbatar da faruwar wannan al'amarin ta bayyana cewar fa akwai laifin wannan makaranta mai suna St Mary da ke yankin Papiri na wannan satar da aka yi, domin kuwa tun a baya gwamnatin jihar Neja ta dakatar da makarantu a wannan yankunan da ake da raɗe raɗin matsalar tsaro, bayan rahotannin da gwamnatin ta samu na cewar ana shirin kai farmaki a mabambantan makarantu. Amma makarantar daga baya ta ci gaba da gudanar da al'amuranta ba tare da sahalewar gwamnati ba, da yanzu haka har ta kai ga faruwar wannan al'amari. Wannan yana zuwa kwanaki 4 zuwa 5 a tsakani bayan da aka afka wata makarantar kwana ita ma ta gwamnati a jihar Kebbi tare da yin awon gaba da ɗalibai mata zalla akalla har ɗalibai 20 da mutsi, wanda ake ta fafutuka da ƙoƙarin ganin an kuɓutar da su zuwa yanzu, inda yanzu haka aka samu ƙarin wannan. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.